Mutane da yawa sun rasa kuɗi a POS ba tare da sanin menene yake faruwa, me yake jawo hakan, menene dalili ba. A 'yan kwanakin nan waɗanda suke 'yan damfara ne ta POS sun canja dabara yanda zai wahala ka iya gano su. A wannan bidiyo zan nuna muku kaɗan daga cikin salo na damfara da ake iya yi ta hanyar POS, sannan zan gaya muku yadda za ku yi ku guje wa wannan. Idan ka je gurin mai POS ka ce ya ma transaction, zai karɓi PIN ɗinka. Wasu suna amfani da wata na'ura wacce take tana ɗaukan PIN. Idan ka rubuta ka danna PIN ɗinka, tana naɗarsa. A daidai lokacin da ka danna PIN ɗinka kake jira ya ba transaction ya zama complete a ciro ma a baka kuɗi. Shi kuma a wannan lokacin zai ƙoƙari ya ɗebe ka da surutu, ya ɗauke ma hankali. Zai ja ka da dabara da surutu. A wannan lokacin shi ya san wace ƙulla-ƙulla yake yi. To idan baka lura ba, idan baka kula ba a wannan lokacin zai iya ɗaukan PIN ɗinka wanda zai iya yin amfani da shi ya yi transaction. Zai iya ɗaukan lambobi na ATM card ɗinka wanda yake shi ma zai iya yin amfani da shi ya yi transaction ko da baka nan. Sannan a wannan lokacin zai iya yin transaction guda biyu a lokaci ɗaya kai ba tare da ka sani ba. Wasu a wannan lokacin da suke ɗebe ka da surutu za su ce ma ai network ya yi nauyi, transaction ɗin ya yi failing ko waye, amma ba zai nuna maka ba, sai ya ƙara daddanna kuɗin, sai ya ce ka ƙara saka PIN ɗin. A wancan na farkon fa kuɗin sun fita, amma kai sai ya ƙi gaya maka, kawai sai ya barka a gefe. Ya ce ma ai matsalar network ne, iya ta ma surutu, sai ya ce ka ƙara danna PIN ɗin, sai ya ƙara sa kuɗi, ya ce ka ƙara danna PIN. A wannan lokacin kana sa PIN ɗinka, kuɗinka ya fita. Karo na biyu kenan ba tare da kai ka sani ba. Sannan dabara ta biyu da suke yi shine sai su ƙi yi ma printing na receipt. To a daidai lokacin da ka je gurin mai POS, idan musamman idan kai baƙo ne ko matafiyi ne, kai ba a gari kake ba, kai ka tabbatar ya baka receipt, ka kalli abin da aka fitar a kuɗin. Hanya mafi sauƙi da zaka kare kanka daga damfarar masu POS shine idan mai POS ya danna kuɗi, ya danna ma adadin kuɗin da kake so a fitar, ya baka ka kalle su. A daidai lokacin da ya baka kake sa PIN, zaka kalli kuɗin nan. Ya baka ka kalli nawa ya rubuta a jiki. Sannan ka riƙe ka da na'urar POS ɗin a hannunka. Bacin ka gama sa PIN ɗin, ka danna OK, su fitar da kuɗin a hannunka, sai ka bashi ka ce ya ma printing ɗin receipt. Ka dinga kallon sa ba tare da ka ɗauke kanka ba. Komai surutun da yake ma, ka tsaya ka kalli shi tsam. Sannan ka duba message ɗin da za a yi ma. Idan da dama ka yi checking ɗin balance ɗinka a daidai lokacin. Sannan ka duba alert ɗin da za a yi maka, nawa aka fitar maka. Sannan ka tabbatar ya baka receipt na wannan shaidar fitar da kuɗi. Sannan ka tabbatar PIN sau ɗaya ka saka a gurin POS. Kada ka, in dai ba ka tabbatar da transaction ɗin decline ne da gaske ba, kar ka yi garajen ƙara saka PIN ɗinka. Wannan shine kaɗan daga cikin hanyoyin da za ka kare kanka daga scammers na waɗansu ɓata gari da suke amfani da shi suke damfarar mutane a kuɗi ta POS. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi mana liking, sannan a yi mana subscribe domin samun videos na gaba.